Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kori babban hafsan tsaro na ƙasa CDS Janar Christopher Musa tare da wasu manyan hafsoshin tsaro a Najeriya. Wannan na ƙunshe cikin wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Sunday Dare ya fitar a ranar Juma'a. Hadimin shugaban ƙasa Dada Olusegun ya wallafa sanarwar ta korar hafsoshin tsaron da kuma naɗa sababbi a shafinsa na manhajar X wato Twitter. A cewar sanarwar, Shugaba Tinubu ya maye gurbin Janar Musa da Janar Olufemi Oluyede wanda matsayin babban hafsan tsaro na ƙasa. Haka kuma Manjo Janar Shu'aibu shi ne babban hafsan sojojin ƙasa, yayin da Air Marshal Vice Marshal SK Aneke ya zama babban hafsan sojojin saman Najeriya. Bugu da ƙari, Shugaba Tinubu ya naɗa Rear Admiral I. Abbas ya zama sabon babban hafsan rundunar sojin ruwan Najeriya. To sai dai shugaban hukumar leƙen asiri na tsaro Manjo Janar EAP Undiandeye ya tsira daga garambawul ɗin shugaban ƙasa, zai ci gaba da riƙe matsayinsa.